Sannu.
Ya haƙuri da abin da ya riga ya faru.
Alhamdulillah.
To, ya suna kuke ka?
Suna na Binta Lawal.
To, Hajiya Binta Lawal, ya kuka ji da wannan al'amari?
Ina abu da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya bayyana mu shi. Wa'annan bayi naka Allah, in masu shiryuwa ne Allah ka shirya su. Allah in ba su shiryuwa kai ka san yadda za su yi da shi, amma muna cikin tsananin damuwa da mu da iyalanmu. Wannan abu Ubangiji Allah ya mu beli.
Wannan abu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da nake son mutane su sani shine kada wani ɗan ƙasan nan halin da ake ciki yanzu ya yi tunanin cewa akwai wata hukuma ko wani jami'in tsaro da zai iya ba shi tsaro har ya saki jikin shi akan wasu al'amura da ke faruwa. Duba da cewa mahaifinmu har ƙarfe 1:30 na dare bai gidan shi. Na mun yi waya da shi ta ƙarshe lokacin da DPO ya yi halbi guda biyu, yake ce mani kun ji halbi? Na ce mashi mun ji halbi. Ya ce mani ku kauce, na ce ga munan ma cikin gari, na ce kai ma ka kauce, ya ce to zai kauce. Sai ya ce mani ai tun da DPO ma ya zo ya halbi ga motar ma'aikata biyu ta shigo, ai yana tunanin mutanen nan ƙila ko sun koma. Muhari kenan ya saki jiki da cewar ya ga ma'aikata ya dawo gida. Don baccin wannan ma'aikata da ya ga sun wuto da wannan halbi da ya ji an yi motar dai ma'aikatan nan da ya ga ta wuto ita ce ta sa ya saki jikin shi har ma ya dawo gida ya zanna ƙofar gida nan suka zo suka iske shi.
Allah sauke.
Amma
Babu, daga lokacin da wani al'amari ya faru zuwa yanzu, wani hali kuke ciki a nan gidan?
Wallahi muna cikin halin matsala. Ga da mu har iyalin shi ba cin abinci, kuka muke muna koke-koke, ma'agajin mu ya tahi, gatan mu ya tahi, ba mu ji daɗin rayuwa ba irin haka. Ba mu ji daɗi ba. Muna fata Ubangiji Allah ka fiddo mu shi lahiya. Allah ka hiddo mu shi lahiya. Kuma in mutum ya yi mamu, Ubangiji Allah ya saka mashi. In kuma al'amari ne na Allah, mun kai dogaran mu ga Allah.